Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji. Ita dama sana'ar ruwa akwai riba kuma ba a faɗuwa, ga ɗinki ko da yaushe tana samun manyan kwastomar, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. An ɗaura auren Malam Yusuf da Aisha Indo akan sadaki 20,000 lakadan, ba wani shagali da aka yi. 'Yan uwanta sun zo daga Takai sun yi yinin su a gidanta, zai dinka biyo ta dama ciki da falo ne da falle ɗaya sai ɗaki a zaure, 'yan gulma 'yan bani na iya, sai shiga ake ana fita daga gidan Indo zuwa gidan Haule. An gama zuga Haule, kuka take kamar ranta zai fita, har miƙewa ta yi za ta taka ta fama ta dinka ihu. Aka ƙara zamanar da ita na sati guda, an yi komai, malam ya tare da amaryarsa, banda addu'a ba abin da Indo ke yi, don wallahi kunya take ji da nauyin malam, amma ya za ta yi? Malam har ƙaho aka yi masa, an sha magunguna kamar me. Ita ma Umma ƙawayenta haka suka dinka bata da ƙyar take sha, sai sun yi mata kaca-kaca sannan take sha. Sun gwangwaje gaba ɗaya sun rikice, musamman Umma, an daɗe ba a haɗu ba. Malam ko ya ajiye malinta, nishi nake ji amma sam aikin manya ne ba ni a layin. Dan yan uwan Umma suna wajen Maimuna suna ta hirarsu, a nan suka nuna kuɗin da dangi suka haɗa na aurenta, mazansu da matansu, 180,000. Abin ya bata mamaki. Gobe za su ba wa Umma, dan ba za su koma ba sai an yi bikin Maimuna, za su je su siyo abin da babu. Bikinta saura kwana 8, na Nawara saura kwana 2 a fara shagali, amma ɗaurin auren saura ita ma kwana 8. To Allah ya nuna mana lafiya. A can ɓangaren kuwa, tabbas idan kika sa ƙafa kika fita a bakin aurenki, ta daka tsalle ta duro gaban malam ta shaƙi kwalarsa, wallahi sai ka fasa wannan auren saboda ka tozarta ni, ka nuna a duniya ban isa ba, ba ni da matsayi, wallahi kayi kaɗan. Mari ya bata ƙwarara guda uku, ya cire hannunta daga jikinsa ya wurgar da ita. Ji kake tim ta bugu, nan ta dinka birgima a ƙasa kamar yarinyar goye, ihu take. Nawara ko da gudu ta yi ɗaki saboda bala'in tsoro, bata taɓa ganin iyayen nata a wannan halin ba. Lalle abin babba ne. Ji kake garam ta saka sakata. Zan zo kanki mara mutunci, kuma ina daɗa jaddada miki wannan auren ba da yawuna ba, don wallahi ni ba mahaukaci ba ne da zan sai da ke, don wannan ba neman aure ba ne, siyar da ke uwarki za ta ya fice. Umman Nawara kuka take tana tumami a ƙasa. Wallahi malam ko zan yawo tsirara sai an fasa wannan auren. Ni zaka sa hannu ka daka akan wata jakar ƙauye? Wallahi sai na ɗau babban mataki akan su, ita da ‘yarta, shegu kawai. Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi. Tana ta kuka tana sambatu. Jin ya fita, Nawara ta fito ta zo ta tashe ta. Tashi Umma, dan Allah, ai laifinki ne, ya zaki ci kwalar baba, kin san baya ɗaukar raini. Ai ba ta wata wata ba ta rufe Nawara da duka. Shegiya mara mutunci, ke kika jawon, wallahi sai an fasa wannan auren, tun da fararen sawu ba a yi min kishiya ba sai yanzu, kuma saura sati guda aurenki, wallahi dariya za a min, wallahi an fasa wannan auren. Ta miƙe da gudu ta hanyar waje. Wallahi Umma baki isa ba, ba zan ga samu na ga rashi ba, ke kika kwaɗaitan auren kuma na ji daɗi, wallahi ko mutuwa zan yi na dawo ba zan auri talaka ba, idan ana harkar arziki ba a tsiya, wallahi gwara malam ya miki kishiya da a fasa aure na da Alhaji Gali. Ihu take tana binta da gudu. Shegiya mai bakar zuciya, wallahi ni da kishiya sai a lahira. Suka zuba yar tsere, cikin ikon Allah santsi ya kwashe ta, ji kake tim ta faɗi, ihu kawai ta sa bata ƙara motsawa ba. Ita ko Nawara ta faɗa makota tana haki. Karfe 8 ba ta ba, Abba Maryam ya dira a gidan fuska ba walwala, ya dinka buga ƙofa. Arfan ne ya zo ya buɗe masa ya shigo falo. Tana ina dan uwarta? Ni za ta kashe waya? Wallahi uwarki ma te kaɗan, idan kika bijirewa umarni na wallahi a yau iyayenku sai sun bar gidana. Na kawo zuƙa zuƙan yan mata. A lokaci ɗaya suka fito, Maryam da Nafisat, kowace hankalinta a tashe, musamman Maryam. Ita Nafisat bata ma san wainar da ake toyawa ba. Lafiya baba da sassafen nan kai da wacewar Nafisat? Bar diyar albarka, ni da wannan fitsararriyar ne. A hankali ta ƙaraso ta durƙusa gare shi, faw kake ji ya ɗauke ta da mari har jinin jikinsa Ya ji marin da sauri ya riƙe hannunsa. Haba Abba, kar ka yi haka mana. Nawa Maryam take hawaye kawai take da ido ɗaya. Ta ma rasa me za ta yi. Nafisa ta fashe da kuka. Abba, me taimaka kake dukanta haka? In dai dan zaman gidan nan ne bana so ta tafi gida. Me ya zafi daga zo ki zauna ban da lafiya abubuwa sai faruwa suke. Ke na kwaɗa miki mari, cewar Arfan. Abba ya zartar da magana. Kina magana kina neman albarka kuwa? Gaba ɗaya ba a ƙarƙashinsa muke ba. A'a, ƙyale su su haɗu su yi min rashin kunya. Su nunan ƙarfin su ya kawo. Ku dake ni, ku dake ni nace, kamar wani zararre sai dukan ƙirji yake. Shi ko sai wani lallaɓa shi yake. Ka yi haƙuri Abba. Takaici yasa Nafisa hawaye. Sam tana kuka, ita ko kamar gunki haka ta koma. Wani marayan murmushi ta saka, ta kalli Arfan, ta kalli babanta. Wallahi duk wadda ta saba umarnin wannan yaro Allah ya isa ban yafe mata ba, daga ke har yar uwarki, dan shine komai nama a yanzu. Abba, na yarda na amince zan yi karatu dan na faranta ma, amma ka sa a ranka kayan karwa yarka tikitin shiga duniya, don wallahi na san lokacin lalacewa ta ne yayi. Jikinsa yayi sanyi, amma sai Arfan yayi maza ya ce alhamdulillah Abba, burinka ya cika, ta amince, mu je na baka saƙon. To madalla, na gode kin ji, Allah ya muku albarka. Ya juya suka fara tafiya. Abba ya furta ya tsaya suka juyo ta wani marayan murmushi. Wallahi Abba na yi alkawarin zan wa Arfan biyayya ko ta mecece, saboda na yarda na zama baiwarsa, siyar masa da mu akai ni da yar uwata. Ta juya da gudu ɗakinta, banda kuka ba abin da take, shi ko a jikinsa. Suna fita Arfan ya lafa masa makullin mota, hankalinsa ya kwanta ba shi da wata matsala. Shi ko Abba har da durƙuso sai da Arfan ya nuna fushinsa sannan ya haƙura. Jikinsa na rawa ya ja motar shi ya tafi gida bayan ya bi shi da maƙudan kuɗi. Zuciyar Arfan wasai, hankalinsa kwance, ko yanzu buƙatarsa ta gama biya, ya soke zancen kowane ɗan iska bare ta ce za ta yi aure. Maryam ta sace shi kaɗai. Ya shiga ɗakinsa ya shirya shirin ofis, don ya san yau dai a gidansa ba maganar abinci, kowa yana cikin fushi. Bai bi ta kan kowa ba ya fice. Sai tashin mota Nafisa ta je ta leƙa ta hango shi zai fita, kuka ta saka wiwi. Me ke faruwa da ita ne? Me Arfan yake nufi? Ba lallashi ba komai, gashi jikinta yayi zafi a yau zazzaɓi ne take mai zafin gaske, ga masifar ciwon kai. Haka ta kwanta banda kuka ita ma ba abin da take. Ta gaji da zubar da mutuncin da mahaifinta ke mata. Me yake nufi da Maryam ne? Haka ta taso tana layi, bai kamata ta bar kanwarta a damuwa ba. Ta shiga ɗakinta ta ganta kwance tana kuka kamar ranta zai fita. Na sani yar uwata, na sani da ciwo, babanmu bai mana adalci ba. Rungume ta ce anti wallahi zan lalace, aure nake so. Duk macen da za ta dubi mahaifinta namiji ta ce masa tana son aure, duk kunya irin ta ɗiya mace, gaskiya abin dubawa ne. Anti wallahi aure nake so. Anti ba zan ɓoye miki ba, na fara mafarkai na namijin dare. Gabanta ne yayi muguwar faɗuwa. Maryam da gaske yanzu ya za mu yi? Ki dinga addu'o'i dan Allah kafin ki kwanta, duk da na san ke ba baya ba wajen ibada. Ban da lafiya Maryam, Arfan ya fita ya bar ni bai duba ni ba. Tsaki ta ja, ɗan iska kawai ta furta. Me kika ce Arfan ɗin? A'a anti, wani saurayi na na tuna. Oke, bara na je na kwanta na samu relief, ko ti ki samu ki sha. Tom anti ta raka ta ɗakinta. Arfan ne ya take motarsa hankalinsa kwance, banda kiɗa da ya ware a motar ba abin da ke tashi. Hankalinsa ya kwanta bai da sauran fargaba akan Maryam. Yau jinsa yake kamar doki. Yanzu kawai dabarar da yake nema guda ɗaya ce, yadda zai fara saka mata ƙwayoyi a lemo, amma zai sa ido ya ga wane lemo ta fi so sai ya san dabarar da zai dinga yi. Maryam ta zama tasa. Direct gidansu ya nufa inda ya tarar da Alhaji Kamal Shakara a zaune a babban falo ɗinsa yana breakfast shi da mominsa. Da gudu ya ƙarasa kamar ƙaramin yaro ya faɗa kan baban ya murmushi. My son, ya kake? Ina lafiya daddy? Ai ni baka ganni ba, babanka ka sani. To ai shikenan, ha ha ha, sorry mom. Ita ma ya rungume ta. Kai ni da gani kai da baka girma kullum dariya yayi mom, ni kaɗai ne fa. To ya kuke? Ya Nafisat kwana biyu? Wallahi mom ba ta da lafiya kuma ta ƙi yarda na kai ta asibiti. Ya salam, lalle baka da hankali, ta ƙi yarda fa kace, kuma kana zaune baka kira doctor ba? Da gani fa mom ta fa warke. Alhaji gama mu je mu duba jikin nata. Tom madam ya faɗa yana kashe mata ido. Murmushi ta yi, kai Alhaji ko? Nan Arfan ya zauna ya breakfast ɗin ya ci ya kat ya musu sallama ya ja mota sai office, don shi daddy ba ko da yaushe yake zuwa ba tun da Arfan ya fara fita ofis. Hankali kwance yake tuƙinsa ga kiran abokinsa Kila. Kai shege wo ɗan iskan namiji, ha ha ha, kai dai bari dole yau mu haɗe, don wallahi so nake ka kawo muguwar ƙwayar da zan sa wa yarinyar nan ta gigice ta nemi kawai in shige ta.
Wallahi Arfan ɗan iska ne, abin ka zamzam. Ni fa ina son wannan lamarin, ka san ai gaye kawai in gaya ma lemon da tafi so da tafi sha kullum na kwali. Za ka sa wa ido sai a dinka yi masa allura inda za a kai lemon kwali. Wo mugu, wallahi kila ina masifar yinka kwata-kwata batun allura ya ɓace sai na ƙwaya. Mayyar exotic ce na kwali kullum shi take sha. To zan ce ya ƙare, ka sa a fitar da na gidan kaf mu zuba sababbin zubi. Suka kwashe da dariya duka suka ajiye wayar. Dadi ne ke driving da kansa yau, Hajiya na gaba suna ta hira kamar sababbin aure, kuɗi fes da su a hankali yake tuƙi har ya zo gidan Arfan ya yi hon. Mai gadi ya buɗe masa suka gaisa, yana son mutumin, mutuncinsa yasa yake zaune da Arfan. Dan ɗan iskan yaro ne, dan ma lamarin ya sauƙi tun da ya aure yanzu suna bacci abinsu ya bashi kuɗi masu kauri ya wuce ya fakin suka fito, Hajiya na gaba yana bayanta. Knock suka yi shiru, bugu ake a cikin bacci ta ji kiran ta miƙe ta fito ta zare sakatar sai ta ga mahaifiyar Arfan, duk da bata santa ba amma akwai hotonta a falo ɗin. A'a momi, sanda zuwa. Cike da murmushi ta ce yau waɗiyata sannu, ta bata hanya. Dadi ma ya sawo kai ya ƙame suman tsaye ya kasa gaba ya kasa baya, sam ya kasa control ɗin kansa, bai taɓa ganin halitta mai kyau da ƙira irin wannan yarinyar ba. Ita ko Hajiya ta yi gaba kallonta kallon ƙirjinta ta yi inda yake kallo, ya saba saba ya miƙe har kan ana gani saboda rigar bacci ce a jikinta. Gaba hijab, ai kunya ce ta lulluɓe shi kamar ta tsaga ƙasa ta wuce. Da gudu ta juya ta koma ɗaki, ita ko Hajiya bata ma san me suke ba dan fitsari take ji, direct toilet ɗin falo ta shiga. Shi ko gogon murmushi kawai yake, wannan yar shila haka wallahi ba za ta wuce shi ba. Bai taɓa jin son wata ƴa mace ba a rayuwar shi kamar wannan yarinyar da ya gani yanzu. Rufe idonsa ya buɗe, ko mafarki yake amma ya gan shi a duniya yake. Tashin hankali ya kasa gaba ya kasa baya, tunani kawai yake wannan ko hurul in ce. Sai da Hajiya ta fito sannan ta ce Alhaji lafiya, shigo daga ciki mana. Ya shigo jiki a sanyaye kamar mara laka, ta gama kwance masa notin kansa a hankali ya zauna a kujera. Dabar Maryam ce ta fito da zumbulelen hijab gaba ɗaya ita yake kallo kamar TV, shi ma ya mata kyau. Ya salam, wannan wace irin yarinya ce, komai kyau yake mata. Ta tsuguna ta gaida su amma daɗi bai san me take ba. Mom ce ta ce Alhaji ana gaishe ka. Firgigit ya amsa, harfan gaisuwar ma kasa haɗa siye. Ta miƙe ta yi sama ta murɗa ɗakinta, abin da ta gani ne ya sa ta ƙwalla wata ƙara wadda da dad da mom ma an rasa wa ya fi ruɗewa wajen hawa benen. Lawan ne ya shigo ɗakin ya tarar da ita a kwance, ya murmushi ya shafa gefen fuskarta ta yi fayau don tana jin jiki. Gaskiya kina da daɗi, ba laifi, zan yi ƙoƙari na mai da hankali na gyara miki sama ki tare. Ya ɗauko sigarinsa ya kunna mata wuta yana zuƙa cikin ƙwarewa, sai ga nurse ɗin ta dawo duba ta. Tana shigowa ta ga ɗaki ya turnuƙe da hayaƙi ga warin taba. Kai kai kai, wani ɗan iska ne a cikin ɗakin nan mara mutunci. Ko ta shiga ta ga Lawan ne a zaune ƙyam ko gezau, wato kai ne saboda tsabar iskanci da lalacewa da nuna kai ɗan tijara ne ka zo gadon asibiti kawai kai wa baiwar Allah fyaɗe sannan ka tafi ka bar ta cikin halin rai da mutuwa. Shi wallahi ya ma manta ya wani abu da ita cap, ko dai a ragowar abar yake ne. Miƙewa ya cike da isa cike da jarumta ya damƙo ta za ta yi ihu ya kifa mata mari. Wallahi kina cewa tak sai na miki fiye da abin da kika ga wa matata. Zuba masa ido ta cike da tsoro da kallon mamaki da al'ajabi. Matarka? Ta furta. Eh matata. Munafuka, uban waye ce miki ki shigo ki kalle min mata? To wallahi sai kin ci ubanki. Zauna nan. Ta zauna a ƙasa yadda ya bata umarni. Ya zaro wata sigarin ya kunna mata wuta sai ya fara zuƙa, sai ya kamo bakinta ya haɗa da nasa ya dinka tittila mata hayaƙin. Take yanke ta fara tari, idan ta yayi jajir, ya zuƙa ya fesa mata a fuska, haka ya dinƙa mata. Banda tari ba abin da take, hawaye take da majina ba ƙaƙƙautawa. Kuma wallahi ya ce ta buɗe baki sai ya mata fyaɗe, ba dai ta shiga sabgarsa ba za ta ga aikin ɗan iskan namiji. Wani tari da ta ne ya tashi Laila ta ji warin taba. What? Dawowa ta tana ɗagowa ta ga abin da yake wa nurse ɗin da ta taimake ta, ai bata san sanda ta cizge ƙarin ruwan ba tana ta kuka. Wallahi Lawan baka da tausayi, baka da imani, kashe ta zaka yi saboda ta taimake ni, ni ce baka so, to ka kashe ni ka Huta kaji. Ta faɗi a wajen sai ya saki nurse ɗin ya dawo ya tallafo ta a jikinsa yana kiran sunanta. Habawa nurse da ta samu kanta sai gudu, gaba ɗaya ta gigice ta ma kasa buɗe ƙofar. Da ƙyar ta buɗe ƙofar ta fita da masifar gudu tana kuka kamar za ta mutu. Ta nufi ward ɗinsu, tana zuwa bata ƙarasa ba ta faɗi da gudu. Nurse 'yan uwanta suka ɗauke ta suka yi ciki da ita suna ba ta taimakon gaggawa. Ita ko Laila numfashi ya tafi. Ki tashi Laila, ina son ki, zan zauna da ke, na miki alƙawari, amma wallahi ba ni da juriyar raini. Kishi ne yasa ki suma, na sani. Idan kika ce kishi na zaki sha wuya. Abin da ke wahalar da Ummi kenan, kishi na. Ni ko ba zan iya daina iskanci ba, ina jin daɗin sa. Ya ɗauke ta kamar bebi ya maida ta gado, ya ɗauko ruwa ya zuba mata, ta saki ajiyar zuciya. Me yasa zaka haɗa bakinka da na wata? Murmushi yayi ya kamo nata bakin ya dinga tsotsa, ta yi lamau a jikinsa. Ta ya za ta rayu ba Lawan? Komai nashi akwai daɗi, ɗan baiwa ne shi ta ko'ina, duk inda ya taɓa wa mace dole ta ji garɗi, ba ma daɗi ba. Yana janye bakinsa Gwaggo ta shigo. Sannun ku ɗan albarka. Yauwa Gwaggo, kin dawo? Eh, na dawo. Ɗan girke-girke mai ɗan ruwa-ruwa na mata, shi yasa na daɗe. A ba komai, ni ma ke nake jira, zan je gida dare yayi. To ba komai, sannu. Ya musu sallama ya fice. Ya shiga motarsa ya ɗauko kwalbarsa ya ɗaɗɗaki barasa. San ransa zai tada motar kenan ya ji wayarsa na ƙara. Hajiya ya ga an sa, murmushi yayi. Wo ni Lawan, ƙarya ne mace ta ganni bata ƙyasa ba, amma ban da lokacinki, na riga na hau network, zan kira ki baya. Ya ja motarsa, yau ba club zai shiga ba, Central Hotel za shi don suna da wani haɗaɗɗen fati a can. Alhaji Gali sun gama shirin tsaf shi da 'yan ƙungiyarsu da maƙarrabansa sun gama komai ya wuce Amerika, ko sallama bai je wa Nawwara ba. Bata ma san baya nan ba don ba sa waya sai dai chat. Ya ce uzuri ya masa yawa, ya bar yaransa na shago akan harkar bikin, duk abin da suke buƙata ya wakilta shi daidai da wakilcin ango ya bashi a wajen fati da dinner ɗin da za shi, kar a ce ba ango abin zai zama lami da ta masa complain. Shi kwa Isa hankalinsa a kwance don ba karamar facaka zai da kuɗi ba, don ya san idan ba a yi wasa ba matar ma shi aka aurowa, don shi zai ɓarji guminsa a kanta, tunda shi mai gidan mata ba sa gabansa, shi zai kwashi roman dimokuraɗiyyarta da duk wasu albarkatu da Allah ya mata, don idan ta ci ta ƙoshi dole ta nemi mafita. Ransa ƙal. Sun isa Amerika inda nan ne suke da ɗaurin gindi sama da ko'ina a duniya na auren jinsi. Sati guda mai zuwa za a ɗaura auren don an gama magana da masu ɗaura auren, amma kowace rana da kalar fati ɗin da za a yi. Manyan masu kuɗi daga ƙasashen duniya sun halarci wannan ɗaurin auren, duk da abin nasu cikin tsari suke yin sa ba wani hauka, don ko hotuna ba a ɗauka a taron ba. An fara shagali, an yi fati kala-kala a manyan hotel da ke ƙasar Amerika. Ranar Sunday aka ɗaura auren Alhaji Gali da Baby Chakwai, auren da ya samu halartar manyan masu faɗa a ji a duniya gaba ɗaya. Baby Chakwai ya samu kyaututtuka shida, Alhaji Gali jikokin jikokinsa ma ba za su yi talauci ba, ya samu kamfani da kuɗaɗe da gidaje a ƙasa-ƙasa. Abin dai sai wanda ya gani bai faɗuwa, saboda su dama in dai za ka yi auren jinsi ka zama nasu. Sun azurta su, sun shiga ƙungiya ta duniya, an san da zaman su. Yanzu duk duniya ba ƙasar da ba su da alfarma, ba inda ba su da ɗaurin gindi. Mutane ne da dama sun yi baƙin cikin auren Baby Chakwai saboda ana son sa. Har farar fatar akwai gamsarwa, idan kin ga yadda ake rubinsa zaki mamaki. Shi ma Alhaji Galin soyayya ce kawai ta sa ya yarda su yi aure, ba wai kuɗinsa ba, dan shi ma ya kama ƙasa. A yanzu an ɗaura aure lafiya, za su je Dubai su huta sati ɗaya. Ranar da aka ɗaura aurensa da Nawwara za su koma gida, inda su ma a ranar za su tare, ba su da wata matsala. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ɗan Iskan Namiji.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.